Babban zance, magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Masu kallon mu, barkanmu da ainihin dawowa. Kafin mu ji amsa sako, muna tattaunawa dangane da masu ainihin sai da Pi. Bari mu dan bar Pi ya huta. Duk da dai muna maganganu ne akan harkar blockchain da makamantansu, akwai mining mining da dama, sun fi bila adadin, sai iya wanda kawai ya zo maka ka sani da ainihin makamantansu.
Da dama.
Ba mu sani ba yanzu wanne ne za mu iya cewa legitimate, wato legit, wanda yake za ka iya bada shawara cewa a yi.
Eh, gaskiya a yanzu mining guda biyu ne wanda zan iya cewa a yi. Na farko akwai Imota. Ita wannan Emotan sunan wallet ce. Sunan coins ɗin su Otara. Shi wannan project ɗin project ne wanda na ƙasar Vietnam ne. Ƙasarsa ɗaya da Remitano. Remitano Exchange, mutane da yawa sun san Remitano. Kuma wannan project ɗin sun yi partnership tun kafin a fara mining na coins ɗinsu. Sun yi partnership da Remitano saboda wallet ce ta crypto. Ka san akwai irin exchangeoji da za ga suna da native token ɗinsu. OKX tana da shi, Binance tana da shi, shine BNB. Sauran exchangeoji da dama suna da shi. Remitano ita ma tana da shi, ana ce mana RENEC. To su ma wannan wallet ɗin, Emota wallet, sun ƙirƙiri project ɗinsu mai suna Otara Coins. So yanzu shine ake mining, kuma shine sabon mining wanda ko wata 3 ba a yi ba, yana dai gab da ya rufe wata 3 da fara mining ɗin shi. So mutane su yi ƙoƙari su yi wannan mining ɗin saboda mining ne mai kyau kuma mai inganci. Saboda duk wanda ya san Remitano ya san Remitano ba exchanger ne ta wasa ba. Don ƙarshen watan nan ma za su cika shekara 9 da fara da shigowa kasuwan crypto. Yawwa, sannan kuma wannan project ɗin, dan a yanzu ma akwai giveaway da suke bayarwa wanda a murnan cikan shekara 9 na Remitano.
Masha Allah.
Kuma tabbas Remitano sun tabbatar cewa suna da partnership da su, don kwana 3 kenan ma sun jaddada wannan partnership ɗin tsakaninsu da Imota. So coins ne mai kyau. Sannan idan mutum ya rijistan shi, shi yana da wani irin tsarin mining ne wanda ba irin wanda muka saba a baya ba. Wani mining ɗin za ka ga shi awa 12, wani awa 24, wani duk bayan awa 1, ya danganta. So shi wannan streak mining ne, suna kiran shi streak mining. Yana da season ne guda uku, awa takwas takwas, so uku ake mining ɗin shi a rana. So amma yanda ake mining ɗin shi, in kai mining misali 12n dare na lokacin mu na nan, so ba za ka ƙara mining ba sai ƙarfe 8 na safe. Idan kai 8 na safe, ba za ka ƙara mining ba sai ƙarfe 4 na yamma. Idan kai ƙarfe 4, ba za ka ƙara yi ba sai ƙarfe 12n dare. So misali kamar 12n dare ka manta ba kai mining ɗin shi ba har gari ya waye, in dai ƙarfe 8 na safe ba ta yi ba, ko da 8 saura minti 2 ne, in ka shiga ka danna mining ɗin shi, to kamar tun 12n dare kai mining.
Eh, akwai bambanci da wa'yancan.
Yawwa. To kuma shi idan misali na ƙarfe 8 ma ya wuce ka, in dai 4 na yamma ba ta yi ba, ko da 4 saura minti 2 ne ka danna mining, to kamar tun ƙarfe 8 na safe ka yi. Kuma za ka iya misali gari na wayewa gab da 8 ka danna mining, sai ka jira 8 na ƙara yi ka danna, To ka yi na.
Ka danna.
To haka tsarin mining ɗin shi yake. Sai mining na biyu wanda shi gaskiya a long project ne, wannan Abai.
Abai.
Mutane da yawa na ga sun san project ɗin. Wannan dai Emotan ne gaskiya mutane ba su san shi ba sosai. Wannan Abai ɗin shi kuma shi ma yana da kyau gaskiya, don shigen mining ɗin shi kusan iri ɗaya da wannan Satoshi da muka yi mining. Komai da komai yana da wurin exchanging card, suna ba da kyautan Bitcoin da shauransu. To shi ma project ne mai kyau wanda shi sai a September 2024 suka ce za a yi launching ɗin shi. Duk da dai ba mu sani ba ko zai iya kaiwa ko kuma ma ya wuce, don ya danganta, za a sai lokaci ya yi kuma a ce an ƙara wata kaza.
So wannan dai abin da wannan su ne. Akwai mining dai da yawa, amma waɗannan biyun dai a yanzu gaskiya ba mining sama da su, musamman shi wannan Emota.
To bari mu taɓo waɗanda muke yi a hannu. Menene makoman Remitano ne? Saboda in ka lura an riga an yi an gama shi, kuma ana ta abin.
Eh, to shi wannan yanzu ya riga ya zama coins wanda yake kasuwa. Ya riga ya shiga kasuwa. So yanzu duk sanda za a yi magana akan irin Remitano ko Satoshi, to su muna duba shi kuma meye kasuwan crypto ne yanzu take ciki. Eh, meye kasuwan crypto ne take ciki. Saboda shi already ya riga ya shiga sahun irin su Bitcoin, su Ethereum, su Matic da duk shauran wani project da yake kasuwa, ya shiga sahun su. Saboda ya hau kan mainnet server. So shi riga ya shiga sahun su a Bitcoin, Ethereum da su Solana da shauran dai project na crypto da muke da su a kasuwa. To su ma sun shiga kasuwa. Bambancin su ɗaya da shi wa'incan, su wa'incan already akwai liquidity na kamfani a kansu, amma Remitano da Satoshi har yanzu babu liquidity na kamfani a kansu. Kuma dalilin abin da ya jawo wannan shine bear market da ake ciki. In aka ce bear market, wanda suke harkan crypto sun san me ake nufi, shine ake kira bearish, faɗuwan kasuwa. So ana wannan yanayin ne. So kuma su akwai wata al'ada ta crypto, musamman investors. Za ka ga project ana ƙirƙirar shi already, akwai project da yawa za ka ga tun bai shigo kasuwa ba yana da investors da manyan investors da za su ɗora kuɗi a kan shi.
Kila sun riga sun karanta, sun gani ne, kuma sun ga akwai riba a ciki.
So amma Sosai kuwa. So amma al'adan crypto, idan mai project bai sa mai wannan liquidity farko ba, to ba investor da zai sa kuɗi a project ɗin, dukkan project. To wa'innan project ɗin guda biyun nan a matakin da ake kenan, kuma ba za a taɓa sa wannan liquidity ba sai an fita daga wannan bear market ɗin, sai an shiga bullish, wanda kuma wannan bullish ɗin muna sa ran nan fourth quarter na wannan shekaran, wata ukun ƙarshe, muke sa ran kasuwan crypto za ta juya. Duk da dai ma akwai bayanai da suke fitowa saboda abubuwan da suke faruwa da SEC na America da Coinbase da Binance, wanda ma maganan tana kotu, kuma ɓangaren crypto shi yake ta yin nasara. So ana ta tunanin ma kasuwan ba za ta kai wannan lokacin ba za ta fara ɗagawa. So amma shi bullish shine ake kira bull run, wasu na kiran shi bull run, wasu na kiran shi uptrend, wasu na kiran shi bullish. To idan aka je wannan shine wanda misali yanzu za ka shiga ka irin lokacin da za ka shiga kasuwa da 30,000, ka ga ta baka miliyan 1 ko 500,000. So wannan shine ake kira bullish. To a daidai wannan lokacin muke sa rai za a sa wa Remitano liquidity company, manyan investors za su hau kan shi.
Lokacin samun riba ne.
To daga wannan lokacin ne fa Remitano ma sai ta kai, sai za a kai lokacin da ƙwara ɗaya ma sai ka raba shi za ka sai da shi, saboda kana ganin cewa in ka sai da ma ƙwara ɗaya kamar zai ma yawa, saboda duk wannan yana daga cikin wannan ajandan da suka
Amma na ga wasu suna ɗan fasiyar da nasu yanzu.
A sosai kuwa.
Eh, don akwai wani abokina da ya zo nan yake ce min shi fa Remitano shi fa ya fa waske. Nace subhanallahi, me ya zafi haka? Kuma daidai gwargwado kana da shi, ka bar shi mana. Yace a'a, kawai shi ya kashe.
Su irin wa'innan su kaga daɗin lockup ɗin da aka yi kenan na Remitano, saboda shi lockup ɗin Remitano, abin da aka saka ma dan ka sai da shi gaba ɗaya, already akwai wani a So shi dai kawai illan sai da shi yanzu ɗin, za a zo lokacin da zai yi daraja, kai kuma baka da shi a ƙasa, baka da wanda zaka shiga kasuwa.
Akwai wani da aka ajiye maka. Baka da Haka, wancan kuma a kulle yake.
Wancan kuma a kulle yake. Shine babban illan sai da shi a wannan lokacin.
To bari amfani da daman kai abokina, ka ji abin da Malam Idris, kar ka lokacin ya zo ka zo kana ce za ka ce ban da Allah dan dan ba zan baka lokacin da ka sai da wancan ko sisi baka bani ba.
Sosai. Dan yanzu bull run, yanda masana suke magana, wasu na cewa first quarter ne na 2024, wasu na cewa a second quarter za ta fara. So akwai waɗanda ma suka dawo saboda wannan abubuwan da ke faruwa a kasuwan crypto da wannan maganan kamfanin nan na BlackRock, wanda kaga wannan kamfanin ba ƙaramin kamfani bane a duniya, saboda kuɗin da yake da shi, jarin da yake da shi ya ninka kasuwan crypto gaba ɗayanta ta duniya, ya ninka ta 10. Kuma yanzu ya shigo zai karɓi harkar crypto. Shi yasa in ka lura za ka ga kasuwan kwana 2 Bitcoin sai da ya kai dala 31,000 har da wani abu, daga kan dala 25,000. To sakamakon wannan nuna interest da shi wannan kamfanin ya yi na BlackRock, ma yana so ya shiga harkan crypto, amma yana so A mai da Bitcoin ya zama ETF. Shi wannan ETF ɗin shine Exchange Traded Fund. So shi wannan ETF ɗin, America ne take da alhakin wannan abu. In aka ce an mai da Bitcoin ETF, to gaskiya duk wanda yake da wani coins mai inganci a kasuwan crypto, ba dai za mu faɗa mashi ba dai.
Ya dai gode ma Allah kawai.
Yawwa, saboda aka ce an mai da Bitcoin ETF, kawai kamar a ce an mai da shi ne ya zama irin kuɗi ne wanda za a ringa trading da shi. Ko Akwai yiwuwar sosai.
Amma akwai yiwuwar.
Dan a yanzu haka Eh, dan yanzu kamar yadda nake gaya ma, su kansu wannan su BlackRock ɗin, shekaran jiya sun rubuta takarda sun tura wa wannan SEC ne nake tunani, wanda har suke gaya masu cewa a rubutunsa akwai error, sai an dawo sun gyara.
Hasashe yana nuna haka.
To duk wannan in ka duba da tsakanin crypto ɗin da su wannan SEC ɗin ta America, Security and Exchange Commission ɗin nasu, ana ɗan samun takun saƙa. So amma yanzu sun nuna a zo a zauna ɗin. To akwai hasashen cewa insha Allah in dai Bitcoin ya zama wannan ETF ɗin, to sai dai kawai a koma gefe a tawa Allah godiya.
Allah ya taimake masu kallon mu. Na tabbata waɗanda suka san harkar nan za su iya gasgata haka. Kai kuma da baka sani ba kuma ka ƙi nema ka tashi ka je ka shiga ka yi googling ka binciko duk bayanan da muke yi, sai dai ka zo ka ce ƙarya suke yi, amma ko baka iya zauna ka duba ka karanta ba, sai dai ka abu nan. To ire-iren ku ne nan gaba muke ce muku sorry, ko kuma mu ce muku double sorry. Bari mu anshi wannan saƙo mu dawo.
Zancen marayu ne nufina, wurin marayu yau na auna. Ga kwalla a ido da zuciya kuka da raina.
Rayuwa sai da agaji, taimakon wanda ya dace, ba sai kana da alaka da shi ba. Kai dai aikata alkhairi ga kowa, sakayya tana wurin Allah. Ku ribi bata ga aikin Allah. Ku ba da kalilan, Rabbana ya ba da kasiran. Ku dakata ku saurara. Almu'azzim Orphanage Care Foundation da ke a Bashin Moro, daidai da Kotuwan Tudun Wada, Kaduna. Cibiya ce da ta daɗe tana taimakon marayu da sabunta rayuwar marasa galihu da nuna musu gata. Ayyukan cibiya a bayyane suke a zahiri. A don haka al'ummar musulmi ko ina a faɗin duniya, ga aikin Allah ya taso. A yanzu cibiyar ta Almu'azzim Orphanage Care Foundation tana neman agaji da taimako daga al'umma don gina makaranta da wurin kwanan marayu. Wannan gagarumin aiki ne, sai mun haɗa hannu da ƙarfe. A don haka ina masu hannu da shuni, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, gwamnatoci da duk masu sha'awar taimakawa akan aikin Allah daga ko ina a faffaɗin Najeriya da ma ko ina a faɗin duniya, kuna iya ba da naku taimakon ta asusun ajiya a banki kamar haka. Sunan asusun ajiya: Almu'azzim Orphanage Care Foundation. Lambar asusun ajiya: 0034618784. Banki: Stanbic Bank. Domin neman ƙarin bayani a kira lambar waya 07037942712. Allah ya bada ikon taimakawa, amin. Allah ya albarkaci dukiyarku, Allahumma amin.
Yau gari falga marayu.
Masu iya magana kan ce ba a raina mafari, kowa raina mafari ba zai yi tabarma ba. Hamshaƙiyar ƙungiyar makarantar Queen Amina College. Aha, kaji da daddiyar makaranta, da daddiyar makaranta da ta samo asali ta kafi digirgir, ta yayi ɗalibai da dama suka samu nagartaccen ilimi. Tabbas faɗi ƙara, hamshakiyar makarantar Queen Amina ta zamo abin alfaharin jihar Kaduna da faɗin Najeriya. Yawwa, ina tsofaffin ɗalibai da suka karatu a makarantar Queen Amina tun daga shekara ta 1942 zuwa shekara ta 2022. Aha, ku dakata ku saurara, wannan hamshakiyar gayyata ce, gayyata maɗaukakiya a ko ina kuke. Ranar 28 ga watan Oktoba na shekara ta 2023, maza ku amsa gayyata, maza da marmaza ku halarci taro. Ana gayyata ku kasaitaccen taro na tsofaffin ɗalibai. Taron da misalin ƙarfe 10 na safe. Taron zai gudana ne a harabar makarantar Queen Amina College. An tsara, an shirya, taron kuma zai mai da hankali wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ciyar da makarantar gaba da ba da tallafi domin ci gaban makarantar Queen Amina, musamman a game da wasu muhimman gyare-gyare da suka kamace ta, kamar yadda gwamnatin jihar Kaduna ta taka rawar gani ta iyayenta ta taimakawa makarantar. To yanzu me ya rage? Yanzu sai a ɗora a dasa domin ci gaban hamshakiyar makarantar Queen Amina. Tsofaffin ɗaliban makarantar Queen Amina, rana taku, taro naku, lokaci ne da za ku nuna kishi domin makarantar Queen Amina ta ƙara martaba, ta ƙara ɗaukaka, ta ƙara bunƙasa. Kar ku manta taron a ranar 28 ga watan Oktoba shekara ta 2023, taron da misalin ƙarfe 10 na safe. Kana taron zai gudana ne a harabar makarantar Queen Amina College. Kuma wannan hamshaƙe gayyata ce ga dukkanin tsofaffin ɗalibai daga shekara ta 1942 zuwa shekara ta 2022, wato 1942 zuwa 2022. A wannan rana za a fito fes, shiga ta alfarma da nuna farin ciki. Za a yi kaɗe-kaɗe, raye-raye, bushe-bushe, waƙe-waƙe, ke taka ke juya, za a zagaya cikin makaranta a cikin murna. Taro ne na farin ciki, lokaci ne na nuna kishi ga hamshakiyar makarantar Queen Amina College. Dukkanin tsofaffin ɗalibai, rana taku, biki naku, taro naku, a iso lafiya a koma lafiya.